Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 6 da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau yana zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 kamar yadda na bayyana. Za ku iya kuma bibiyar mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta. Shirin Duniyar mu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Ga lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda injiniya ya sanya muku inda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakin ku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Kafin nan dai zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ina ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Alhamis, da fatan an wayi gari lafiya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wayewar gari, barkamu da wannan safiyar, da fatan kowanne daga cikin ku ya tashi ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar ya danganci can ƙasar Ghana ne, inda a jiya Laraba al'ummar ƙasar Ghana suka shiga cikin wato makoki na rashin manya-manyan mutane a wannan ƙasar ɗin sanadiyar wato hatsarin jirgi mai sauka angulu. A jiya Laraba ne ƙarfe 9 safiya wato wannan jirgin ya tashi daga babban birnin ƙasar Accra zuwa wato birnin Obuasi domin halartar wato wani babban taron da zai gudana a wato wannan birnin ɗin. Sai kuma kwasam wannan jirgi ɗin ya yi hatsari ɗauke da manyan ministoci guda biyu, da Murtala Muhammad ministan yanayi, tare da Minista Omane Boamah, shine ministan tsaro kenan, tare da wasu mutane shida da 'yan aiki ɗin guda uku kenan, masu tuƙin guda uku, duk suka rasa rayukansu a wannan hatsarin, dukkaninsu babu wanda ya tsira. Wannan abin ya faru ne jiya, wanda ya tada hankalin al'umman ƙasar Ghana sosai, wanda kuma ya fi shafan gwamnatin ƙasar. A halin yanzu dai gwamnati ta yi sanya wato zurfafa bincike dangane da abin da ya janyo wato wannan hatsarin jirgi mai sauka angulu, saboda tashin shi an san cewa lafiyarsa kalau, to amma daga tashi ba a jima ba kawai sai ya faɗi, sa suka fuskanci mummunan hatsari wanda ya kai ga dukkaninsu ba su tsira ba. To a yanzu dai gwamnatin ƙasar gaskiya tana wato alhinin wannan abin da ya faru, kuma tana jimamin rasuwan waɗannan manyan ministocin guda biyu da kuma sauran waɗanda suke cikin wato wannan jirgin ɗin. To mu dai fatan wato za mu yi ma wato shi Murtala Muhammad wato Allah ya ji kansa da rahma, kuma da waɗanda musulman da suka rasu a cikin wannan jirgin ɗin, tare da kuma wato buƙatar gwamnatin ƙasar da ta zurfafa bincike dangane da haka, domin a kodayaushe ana jin wato jirgi yana faɗuwa, ana yin hatsari, amma me yasa ba a yin bincike domin gano me yasa wato jirgi yake yawan faɗuwa kuma mutane na rasa rayukansu? To muna fatan dai gwamnatin ƙasar za ta iya bakin ƙoƙarin gano haka, saboda wannan jirgin jirgin sojoji ne mai saukar angulu. Cikin wannan jirgin suka hau domin isa wato wannan birnin ɗin na halartar wato wani babban taron da zai gudana. To muna taya al'umman ƙasar Ghana wato jimamin waɗannan mutanen da suka mutu.
A gaskiya muna yi musu fatan wato Allah ya ji kansu, Allah kuma ya rahamshe su, Allah ya sa can ya fiye musu nan. Domin a gaskiya kamar yadda ake maganan cewa duk aka ce kaddara, kaddara ya riga fata. Duk abin da aka yi zaka ga cewa kamar da suke bayanin cewa wannan jirgin din ya kasance wato cikin ƙoshin lafiya, babu matsala, ba komai, amma kuma kwatsam daga tashi suka je wato suka yi hatsari. To kin ga cewa Allah ya riga ya rubuta hakan zai faru, ko da akwai matsala ko da babu. Za ka ga cewa wasu ma mun ga yadda wasu suke, idan aka yi wannan hatsari za ki ga mutum ya tsira daga ciki. To wannan kuma gashi dukkaninsu babu wanda ya fito da ransa. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro duk inda suke, muna gaishe suna gode musu da kasancewa tare da mu da suke yi a duk inda suke. Kamar yadda Hadiza ta faɗa, hatsarin jirgi a ƙasar Ghana, wato wannan ba sabon abu ba ne, musamman a ƙasashenmu a Afirka. A ce jirgi ya samu irin wannan hatsari. To yau ma kuma ya kasance cewar ba Afirka kaɗai ba, Ya zamanto a ƙasashen duniya gaba ɗaya, wanda yake a cikin 'yan watannin nan an samu asarar rayuka masu ɗimbin yawa a ƙasashen duniya daban-daban na yawan haɗuran jiragen sama, musamman jirage, manyan jirage masu ɗaukan ɗaruruwan mutane, wanda yake kwana-kwanan nan abun da ya faru a Indiya, kun ga wato mutum ɗaya ya zamanto da nisan kwana, wanda yake shine zai iya zamantowa zakaran gwajin dafi, a ce idan dai kwananka bai ƙare ba, to kuma menene dai mutum zai tsira. To ya kasance cewar kun ga mutum ɗaya ne ya tsira cikin 240 da wani abu. To muna fatan abun da ya faru a Ghana, Allah ya tsayar da shi haka, kuma musamman da yake jirgin sojoji ne, za a iya yin bincike a gano ainihin wato mecece matsalar abin da ya haddasa wannan hatsari. Musamman shi da yake ɗaya ministan da yake musulmi, muna fata Allah ya ji ƙanshi. Sauran kuma to Allah ya kai dai, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya ba 'yan uwansu haƙuri.
Amin summa amin. A gaskiya domin za ka ga cewa ko da an zurfafa bincike za a ce babu wani abin da aka gani. Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa hakan zai faru da su. Mu dai fatan mu Allah ya ji kansu, Allah kuma ya kiyaye gaba. Za mu shiga cikin batun mu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan ƙasar wato batun Najeriya. Sanin kowa yadda ta'addanci ya yi wato katutu a wannan ƙasar, wanda har ila yau dai al'umma wasu suke ganin cewa wato lokacin da Buhari yake kan karagar mulki cewa akwai ta'addanci, amma har ila yau dai gashi halin da ake tafiya yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ne akan karagar mulki, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Masana dai sun fara wato sharhi kan wasu rahotannin da ke nuna cewa an cimma yarjejeniya da wato ɗan bindigan nan da aka daɗe ana neman sa ruwa a jallo, wato Bello Turji kenan. Hakan da ya biyo bayan yunkurin da wani kwamitin na musamman da ya ƙunshi malaman addinin Musulunci ya yi da nufin wato ƙulla yarjejeniyar sulhu. Ɗaya daga cikin wato malaman Musulunci da ke cikin kwamitin, wato Malam Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Asadu Sunna, ya yi bayani a wajen wani taron wa'azi a Kaduna cewa Bello Turji ya sako wato mutane 32 da ya yi garkuwa da su, tare da bayar da wasu daga cikin wato makamansa. Wannan a cewar malam ɗin nasara ce daga cikin nasarorin da masu fatan ƙulla sulhu da 'yan bindiga da alkhairi da samu a game da wato yunkurin magance matsalar tsaro a tsakanin al'ummarsu. Bullar wannan bidiyo da Malam Asadu Sunna ke wannan bayani a ciki ya janyo wato martani daga masu ruwa da tsaki da kuma wato musamman jama'ar yankin arewa maso gabas da harkokin 'yan bindiga irin su Bello Turji wato ya fi shafa. Dr. De Audu Bula wani mai nazari ne akan wato ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka, kuma yana ganin irin wannan sassancin ba laifi ba ne. Ya ce kuma abu ne mai kyau idan an yi shi bisa tsari, kuma an lura da wato abubuwan da ya kamata a lura da su wajen yin wato wannan sulhun. To dai wannan dai, idan injiniya da Musa duka shirya, za ka fara sako mana wato bidiyon shi wato malamin addinin nan wanda Malam Musa wato Yusuf Asadu Sunna ya yi game da wannan wato batu na Bello Turji.
Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya sau uku muka je. A wannan gaɓar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shi ne wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima, za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce was sulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wani mataki ne sulhu ya zama sharri ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a sulhu, duk fa ya kamata a fahimci asalin manufar guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya shine abin da muke nema. Zama alhamdulillah, tunda zaman ya haifar da natija, A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'innan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Haka based on wannan, su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi, su suka yi shi a nasu matakin, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu-dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan, da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka ji aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ne ake yi ɓoyayye ake shishshira na shi. Sa odiyon da muka tattauna da shi, zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da iko, don kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi, ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa a daga nan dukkan area da yake da abin nan, ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniyar cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu, mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho, a dukkan area da yake da iko, har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? To mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, na Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki? So wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware. Duk duniya babu wanda ya kai Bayahude warware alkawari, amma tare da warware alkawarin da suke da shaidar Qur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda in kai alkawari da su, Allah ce kowane lokaci suna iya warware alkawarin, hum la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ya ce wa Annabi, wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajnaha laha, to kai ma ka karkata ayi sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji kai ake magana, amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya, ko ka san ba wai ina nufin duka ba ma, a'a, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, lokaci ɗaya, a satin da muka fara ko watan, ko ka san cewa a wannan kaɗai mun kuɓutar da mutum sama da mutum 200, wanda da ba mu shiga wannan ba, wayannan mutanen Allah kaɗai ya san irin rayuwar da za su gaba da yi. Cikin mutanen da muka kuɓutar akwai wanda shekararsa 1 da wata 2 a hannunsu. So a fahimci halin da al'ummar mu take ciki a irin waɗannan yankunan, su ba wannan abin suke buƙata ba, suna buƙatar a zauna ne a nemo matsalan nan yaya za a gyara ta. Sannan kamar yadda na faɗa na ce suna kan wani mataki a yanzu, ai da muke kira muke ce a zo a yi sulhu, ba wanda ya taɓa jin mun ce a zo a yi sulhu da Lakurawa ko a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram, saboda Lakurawa da 'yan Boko Haram nasu aƙida ne. Su sun ɗauka su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su ba ma musulmi ba ne. So a gurin su in sun kashe wanda ba su ba, aljanna wuta zai tafi, in kuma kai ka kashe su, su aljanna za su tafi. To shi da kansa Turjin ya faɗa mana, ya ce da muka taso muka zo ɗin nan, haka waɗannan ƙungiyoyin na jihadi suke zuwa suna barbarar tunaninsu. To yanzu dan Allah malam, a yanzu da suka yarda suna iya sauraron malamai, ana iya sa baki Su yi wani abu ko su bar wani abu. A yanzu ne ya kamata a bar su sai wasu sun ja su sun kai su zuwa ga wancan matakin, abin ya koma aƙida, ko ya za a yi? So wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki na faɗa maka. Akwai abubuwa da yawa da yake suna da alaƙa da tsaro, in yanayi bai kama ba a faɗa, to za ka ga sai a hankali, sai dai a jira ainihin wato lokaci. Yanzu kaga cikin bidiyon da zan tura maka, mutanen da suka kama mafi yawanci ƙananan yara da mata, wasu ma a gurinsu suka haihu. In ka ji yanayin abun ban tausayi, cikin mutanen da muka karɓo mutum 32 da ran da muke fitowa daga dajin nan, akwai wacce maciji ya sare ta. Da maciji ya sare ta, ina rantse maka da Allah, saboda bala'in da yarinyar nan ta baro a can, wallahi ba ta jin zafin dafa macijin nan. Kai ƙoƙarin ta yaya za a yi ta fita, sai da muka samu mai mashin aka yi sauri aka ɗora ta, aka kai ta camp ɗin sojoji mafi kusa, aka yi mata first aid tukunna. Wannan shine. To wannan bidiyon da suka kwashi mutane da dama a ƙauyuka guda biyu, da muka yi magana muka nuna musu rashin dacewar haka da rashin jin ƙai da rashin tausayi, abinda suka ba da amsa shine idan su ana ganin sun yi haka ba su da imani, to su ai mutanensu ne suka je garin. In na ce mutane ba 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga garuruwan nan don su yi harkar su a cikin gari, aka kama su aka kashe. To sai su ce maka da su da suka kamo suka tsare ba su kashe ba, da su da mutanensu suka shiga gari aka kama aka kashe, waye fa rashin imani? Wace amsa zaka ba su kai matsayinka na ɗan jarida? Wace amsa zaka ba su? So wa'annan kaso 80 akwai mutanen banza dama a cikinsu, amma kaso 85 cikin 100 wa'anda provoking ɗinsu aka yi.
To, madalla, kun dai ji yadda wato wannan Sheikh Musa Yusuf Asaduddin ya yi Asadus Sunna ya tattauna da wato Bello Turji, yadda kuma ya yi bayani yadda duk dai ya isa, inda yake cewa yana da bidiyo wanda shi ma zai iya wallafa ko kuma zai aikowa wato wanda ya tattauna tare da shi. To dai barista Yaya, me za ka yi cewa gami da wannan al'amari na ƙasar Najeriya, wanda gashi mun ga cewa kamar da ya bayanin akwai wato hadda makamai, Bello Turji ya bayar da mutane 32 wanda gaskiya sun dawo cikin iyalansu?
To, abu na farko, idan aka samu saɓani ɓangarori guda biyu, yadda Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya magana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wato sulhu dai, a taƙaice sulhu alheri ne a ta kowane ɓangare. Babu ƙasan da ta ci nasara da akan yaƙi da ɗan ta'adda ko kuma da wani ɗan tawaye ko kuma da wani amiroba da wani dai wanda dai ya kasance cewar yana ɗauke da makamai, babu wannan ƙasar da ta ci, ko Amerika ba ta ci nasara a kan su Taliban ba. Daga ƙarshe dai sulhu ne suka yi a Afghanistan. Matsalar Najeriya matsala ce wanda take da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Su Malam Musa Yusuf Asadus Sunna sai sun yi a hankali su kansu. Abu na farko, wannan aikin ɗin babban malaminmu Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake shine ainihin wato ya fara tare da babban imam na Sultan Bello da su da wasu daga cikin manyan malamai, ainihin wato suka shiga wannan al'amarin ɗin, suka fara shiga wannan dajin ɗin tun zamanin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. El-Rufai ya ƙi ya goyi bayan su, haka zalika aka tafi, aka tafi, daga ƙarshe Malam Dr. Ahmed Gumi ya dakata da wannan. Sai gashi Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya zo ya shiga tafiyar shi kansa da su Ahmed Gumi suke yi. Domin Ahmed Gumi ni na tattauna da shi a gidansa a Kaduna, shi da bakinsa ya gaya mani cewar shi fa ƙoƙarin shiga tsakani ko kuma janyo wa'annan 'yan bindigan su aje makamai, in ka ga ya daina sai ran da ya samu nasara ko kuma bayan ransa. A da bakinsa ya faɗi wannan. To kun ga wannan abu ne wanda yake kamar shi ma jihadi ne, wanda a matsayinsu na manyan malamai jihadi ne wannan. Kuma ya kamata a ce wasu daga cikin manyan malamai ma ya kamata a ce su shiga lamarin din, hunda wannan da sanin gwamnati, kuma gwamnati ce ta ainihin ita ma ta buƙaci A yi hakan ɗin. Kwanakin baya na ga shi Bello Turji shi kansa ya buƙaci a yi sulhu. In ba ku manta ba, Bello Turji an taɓa yin sulhu da shi. Taɓa sulhun, wannan sulhun da aka taɓa yi da shi, daga ƙarshe jami'an tsaro su ne farkon ummul kaba'is suka fara yawa. Wannan zama ne na farko da suka yi da su Dr. Ahmed Gumi. Ina gani yawa ga Dr. Ahmed Gumi ta nan ta gefen nan, gashi nan wanda yake da babbar rigar nan. Ga sunan dai suna zazzaune. Wannan ina ga zaman farko ne da suka yi da Dr. Ahmed Gumi da sauran malamai su Sultan Bello da manyan malamai hakan nan. To ga sunan dai suna jawabi, 'yan bindigan gaba ɗaya. Ya kasance cewa lokacin da aka yi sulhu da farko da shi, har ya aje makamai da farko, kuma har ya kasance cewar ya taya ma wasu daga cikin jami'an tsaro yaƙan wa'ansu daga cikin tsofaffin yaran Halilu Sububu wanda aka taɓa kashewa. To a daidai wannan lokacin, ainihin wato zamanin, ya sunan shi, Muhammad Bello Matawalle ne yana gwamnan Zamfara a wannan lokacin ɗin. Ya aka yi, ya aka yi, aka je aka dawo, ana suna a gidansa, sojoji suka je suka kai hari a gidansa. Da suka kai hari a gidansa, suka kashe mata da yara da wasu dai hakan nan wanda suka zo taron suna. To a daidai wannan lokacin Bello Turji ya ce gwamnati ta yaudare shi, jami'an tsaro sun yaudare shi, ya za a yi sulhu da shi kuma a zo a kai hari a gidansa? Na ga wannan bidiyon a wannan lokacin, mun ga abin da ya faru a wannan lokacin, ya fito kuma ya yi magana. A wannan lokaci ya ɗauki alkawari ba zai ƙara yin sulhu ba saboda abun yaudaran shi aka yi, shi ba zai ƙara yin sulhu ba, dai sojojin kawai za su iya su je su neme su kashe shi, amma shi zai ci gaba da barnan da yake yi. Har izuwa yau yana ci gaba da wannan barnan da yake yi. To yau an samu canjin gwamnati tun daga sama har ƙasa. Wasu daga cikin gwamnoni da dama sun rungumi yin wannan sulhun ɗin, kama daga shi kansa gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, wanda malam ya ce sun karɓi mutane ta hanyar Birnin Gwari kusan 200 da wani abu. Hanyar Birnin Gwari, ni na san wannan hanyar daga Kaduna zuwa Birnin Gwari, zuwa wannan hanya ce wanda zaka tafi Niger State ta hanyar suwa su Mariga, su Durgu, su Kontagora, haka dai mutum har ya shiga Niger State. To wannan hanya ce mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Kuma Birnin Gwari gari ne wanda yake da iyaka da jihar Niger, yake da iyaka da wani yanki daga jihar Katsina. To akwai 'yan bindiga da dama a wannan yankin din. To sai ya kasance cewar a nan ne suka fi ƙarfi, sai ya kasance har an je an yi wannan, an yi sulhu da su, har an karɓo mutane 200 da wani abu. Wannan shi ma ba ƙaramin nasara ba ce. Abu na biyu, 'yan bindigan nan su malaman na yanda suka fahimta, mutane da yawa ba su goyi bayan sulhu ba. To ni ina goyon bayan sulhu. Me yasa na ce ina goyon bayan sulhu? Shekara 10 ana wannan abu ɗayan nan. Hausa suka ce faɗan da ya fi ƙarfinka kame da shi wasa.
Wasa.
Jami'an tsaron nan ba su da niyan yaƙan wa'annan mutanen ɗin. Ni idan jami'an tsaro a ce za su yaƙi wa'annan mutane, yaƙansu ni a wajena shine mafi alheri. Jami'an tsaro su yaƙe su, su gama da su kawai, shikenan an gama da su, an zauna lafiya. To amma mecece matsalar? Akwai munafunci a harkan yaƙan wa'annan 'yan bindigan ɗin. Me yasa na ce su kansu malaman nan su yi hankali? Domin kada a ƙulla masu munafurci kuma daga cikin gwamnatin ɗin, kuma kada a ƙulla masu munafunci daga cikin su kansu jami'an tsaron ɗin, kada a ƙulla masu munafunci daga su kansu wa'anda suke cin riban ainihin wato wannan tashi hankalin da yake faruwa. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, kamar yadda ya faɗa, Dr. Ahmed Gumi shine farko ko shine sila, kuma su ne jagorori. To amma mecece matsalan ɗin? A yanzu yadda gwamnati yanzu ta goyi baya, gwamnati ta shiga al'amarin ɗin, akwai jami'an tsaro da dama wa'anda ainihin wato suke a ciki. Ko a zamanin Dr. Ahmed yake tafiya da jami'an tsaro yake tafiya, duk sun sani. El-Rufai ne kawai bai goyi bayansa a wannan lokacin. El-Rufai da ya ƙi goyon bayansa a wannan lokacin har ya bar gwamnati, me yayi akan wannan 'yan bindigan ɗin? Me yayi? Gwamna baka da sojoji, baka da 'yan sanda, gwamna bayi da izinin da bayi da ƙarfin da zai ba jami'an tsaro su je su yaƙi. To idan kana da dama ka yi sulhu da 'yan bindiga zauna lafiya. Gwamna Umar Bago na jihar Niger ya yi sulhu da ainihin wato wasu 'yan bindiga A jihar Neja, wanda yake wannan ɗan bindigan sunan shi ya ɗan ɓace mani kaɗan. Wannan ɗan bindigan ɗin shi da kansa ya fito ya yi maganan cewar duk mutanen yankinsa su fito su yi noma, su yi noma, kuma ya ce babu wani ɗan bindigan da zai fito daga Zamfara ko Sokoto ko Katsina ko Kaduna da zai zo ya kawo masu hari a wannan yankin, babu shi. Kuma har izuwa yau maganan da ake maku maganan kusan shekara ɗaya, wannan yankin kuma sun zauna lafiya, sun zauna lafiya. Idan aka wani abu ya faru sai dai bako. Akwai wani lokaci wasu 'yan bindiga daga Zamfara sun kawo hari a jihar Neja. To da ci shi wannan dan bindigan din ainihin wato da jami'an tsaro aka hada aka yaƙi wannan mutanen din. To kun ga wannan shine gaskiya, shine zaman lafiya. Domin menene? Idan aka ce ba za a yi sulhu da su ba, me aka yi masu kaza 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 kaza. To sojoji kuma sun kasa, sun iyakansu. Yanzu shikenan sai a bar su, kuma su sun fi sojoji samun nasara. Da zaran sun kai hari za su kashe talakawa, da zaran sun kai hari za su kama talakawa, da zaran sun kai hari za su samu nasara akan talakawa. Kun gani ba? Su kuma jami'an tsaro sun ƙi su kai masu hari. To yanzu kenan da a yi sulhun din a yafi juna a zauna lafiya, da kuma a bar su su ci gaba da kashe talakawa, don Allah don Annabi, wanne ne ya fi?
A ci gaba da aiki. Gaskiya.
Wanne ne ya fi ala? To ai sulhu alheri ne. Mu muna maganan cewar idan gwamnatin Najeriya za ta yaƙi wannan 'yan ta'addan, na san a magana nan, na san akwai wasu 'yan ƙabilancin da za su fito su yi magana akan cewar a ai kabilan Fulani ne, waye waye. Eh, mun san kabilan Fulani ne, amma na gwamnan Umar Dikko Radda ya faɗa, ai kowa ya san ba Fulatani ne gaba da baya, baya goyon bayan ainihin wato a bi ɗan bindiga a je wato wai a lallaɓe shi, baya goyon bayan wannan. Amma duk ɗan bindigan da ya nuna cewar zai rungumi sulhu, zai zauna lafiya, Ya ce zai zauna da shi kuma ya sulhu da shi.
Lafiya.
Abu na farko. Abu na biyu, gwamnati Dikko Radda ya ce a wannan harkan ɗin an kama dagaci harkan ta'addancin nan. Akwai wani mai anguwa da aka kama shi, an ba shi ₦700,000 ainihin wato a wani ƙauye, aka zo aka kashe sama da mutum 30. Wannan mai anguwa me za a ce a kansa? Akwai likitan da aka kama, akwai inyamurin da aka kama, akwai bayaraben da aka kama, akwai fulanin da aka kama 'yan cikin gari, akwai Hausawan da aka kama informer ko kuma masu kai masu makamai da man fetur, akwai Hausawan da aka kama masu kawo masu shinkafa ko masu kai masu abinci daga Niger, duka suna nan. Akwai wa'anda ainihin wato ake kama su jami'an tsaro ne, 'yan sanda ne, police ne, kai wannan harkar 'yan siyasa babu wanda babu shi a ciki.
Sosai.
Babu wanda babu hannunsu a cikin wannan harkar ɗin. Kawai su wa'annan suna daji an ba su makamai, amma wanda suke cin moriyar nan suna nan da yawa. To shine nake gaya muku cewar sulhun nan zai dakatar da cin abincin wasu. To ya kamata su kuma malamai, ya zama dole su wa'annan malaman da suka shiga wannan harkar su yi tsari mai kyau, domin wa'anda ainihin wato abincinsu zai tsaya sanadiyan wannan sulhun, su kuma duk hanyar da za su bi su ɓata wannan sulhun din sai sun bi, sai dai in ba su samu nasara ba. Kiran da zan yi ga al'ummar Najeriya, addu'a, su yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya, ya zamanta wannan malaman su ne sanadiyan yadda za a yi sulhu a samu zaman lafiya.
Shine kaɗai.
Kuma duk wani wanda zai kawo wani naƙasu ko wani tangarɗa akan wannan maganan harkan zaman lafiyan nan, Allah ya tona asirinsa kuma Allah ya maganinsa.
Amin.
Ta kowane ɓangare. Wannan shine kawai mafita. Amma ba yanda za a ce a shekara shekaru a ci gaba da kashe mutane, jami'an tsaro ba su yaƙe su ba, a ce wai kuma a bar su wai kada a yi sulhu, wai me aka yi masu? To me aka yi masu a bar su ci gaba da kashe mutane, kuma su ne suke ci gaba da samun nasara, kuma suna samun makamai, suna da ƙarfi. Kun gani? To ni ina yi ma wannan malaman fatan alheri, manyan malamanmu ne, muna tare da su, muna tattaunawa da su, wanda yake kuma insha Allah akan wannan maudu'in zan tattauna yau da daddare ƙarfe 9 na dare insha Allah, da su wa'annan malaman su kansu za mu ɗauke su ta waya insha Allah.
Madalla. Hadizatu Isa, ya kike ganin wannan sulhu da wato ake bukatan yi tsakanin wato Bello Turji da malamai? Shin kina ganin cewa zai iya haifar da ɗa mai ido, domin kasancewa ba na farko ba ne aka fara wannan, kamar yadda Malam wato Musa Yusuf ya yi bayani?
To, ta'addancin da wato mazauna wato wannan jihar Zamfara ke fuskanta, wannan kowa ya san cewa tun ba yau ba ake fuskantar ta'addanci wato a jihar Zamfara, wanda jiha ce a wato arewacin Najeriya.
Wanda da a lokacin su Boko Haram mun san yadda wato jihar Maiduguri ta kasance. Sunan ɗin ma mutane idan suka je an ce Maiduguri, gaskiya ba su son ma ji, balantana a ce musu sun tafi. To a yanzu Bello Turji ya mamaye wato jihar Zamfara, wanda ƙauyuka kusan 50 suke fama ne da wato matsalar rashin tsaro, biyo bayan wato ƙungiyar da Bello Turji da mutanensa suke addabar waɗannan mutane, musamman ma a can ƙauyen Zurfi da Shinkafi, wanda wato za ki ga cewa sun fi tsananta a wato waɗannan ƙauyukan ɗin, wanda suka hana manoma noma, suka hana wato su masu kiwo kiwon su, wanda za ki ga cewa har suna ɗauke musu dabbobinsu, su lalata musu gonaki, har ya kai ga masu sanya musu haraji. Kai wata rana ma har ya sa ya kore su a wato ƙauyensu, wanda shi ki ga ya mallaki wannan ƙauyen ɗin, kuma su fita su rasa muhallinsu, su rasa wajen zama da sauransu, kuma daga ƙarshe gwamnati ba za ta kawo musu agaji ba, su rasa yadda za su. Wani za ki ga cewa su fita ma Najeriya su je ƙasashen makwabta domin neman mafaka. Jihar Zamfara dai a gaskiya dai tana ɗaya daga cikin jihohi, kamar yadda na faɗa, a arewacin Najeriya wanda babu kwanciyar hankali kwata-kwata. A ko da yaushe za ki ga cewa an yi garkuwa da mutane kaza, an yi garkuwa da mutane kaza, an kashe wane, an kashe wane, ƙananan yara da mata da ba su ji ba, ba su ci ba, ba su sha ba, za ki ga haka an yi garkuwa da su. Bayan ga haka, musamman mata, su aure su har su hayayyafa da su. Wannan abin da me ya kama? Gaskiya waɗannan mutane suna fama da wato 'yan ta'addan nan. Kin ga kasancewa ita kanta gwamnati ta kasa, mutanen ɗin ma yanda suka gani cewa gwamnati ta kasa, a yadda shi wato Sheikh Musa Yusuf ya yi bayanin cewa waɗannan mutanen Shinkafin ne da kansu suka neme su a matsayinsu na manyan malamai, suka neme su, suka buƙaci cewa don Allah ku yi sulhu da waɗannan mutanen tun da yake gwamnati ta gaza. A ko da yaushe ba su rasa ci, su rasa sha, domin idan suka zo suka lalata musu gonaki, kin ga arzikin su kenan.
Sosai.
Arzikin su ne gonakin nan da dabbobin nan, shi su rasa hakan nan, ba ci ba sha, wani a ƙona musu gidaje, ba yadda za su yi. Sun ga gwamnati ta gaza, da kansu suka yi tattaki suka nemi wannan malamin ɗin, suka yi masa bayani ga abin da yake faruwa. To tun da yake gwamnati ta gaza, me yasa ku ba za ku san yadda za ku yi ku nemi ku yi sulhu da waɗannan mutane, su sako mana mutane ba, kuma su bar mu mu dinga wato zuwa aikin mu a gonakin mu? To kin ga sun yi zurfin tunani, sun zauna sun zurfafa tunani, sun ce tun da yake wancan ɓangare ɗin ba a hango su, ba a leƙo su, ba a ganin faman da suke yi, me yasa ba za su bi ta hanyar malamai ba? To kin ga da aka bi ta hanyar malamai, gashi an yi nasara. An yi nasara, an mayar da wato mutane, an sako mutane 32 waɗanda aka yi garkuwa da su. Bayan ga haka akwai manyan makaman da Bello Turji ya mayar, akwai manyan makaman da ya salwantar, ya bayar su, duk da yadda aka yi da aka tattauna da su, aka yi sulhu da su. A yanzu kamar a can ƙauyen Shinkafi akwai mutane da suka koma gonakinsu suna aikinsu. Mutane da yawa sun koma wato noma da wato kiwonsu da sauransu, duk sun koma ayyukansu yadda ya dace, duk biyo bayan wannan sulhun da aka yi, zaman tattaunawa tsakanin waɗannan malamai ɗin da su waɗannan 'yan ta'adda. Komai idan za a yi, a san yadda za a tafi a hankali, tunani yake a yi zama a san yadda za a yi a tattauna. Shi sa a ko da yaushe muke faɗa, gwamnati ba gazawa ta yi ba wajen ganin yadda za ta yi ta shawo kan matsalar ta'addanci a Najeriya. Kawai ba ta yi niyya ba ne, ba ta yi niyan ɗaukan matakai ba, ba ta yi niyan kawo sulhu ba, ba ta yi niyan ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan abin ba. Inda a ce tuntuni gwamnati za ta iya ita ma ta buƙaci sulhu da waɗannan mutane, ina ga a kowane wata za a iya sako ko mutane goma goma. To amma an yi shiru lim, an bar su. Tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulki a matsayinsa na shugaban ƙasa, a gaskiya abin ɗin daɗa ci gaba yake yi. Rashin tsaro a wato arewacin Najeriya, abin ɗin ya daɗa lalacewa, ya daɗa lalacewa. Kwanakin an haɗa taro a Abuja, yadda ya kira gwamnoni wasu zo su shaida cewa yadda wato ya yi ma arewacin Najeriya alkhairi. Suka fito suka shaida, su El Rufa'i ne suka fito suka karyata, suka ce ba abin da ya yi ma arewacin Najeriya, ba abin da ya. Suka haɗa babban taro wai gwamnoni su zo su shaida abin da ya yi a arewacin Najeriya. Yau arewacin Najeriya sun fi kokawa game da talauci. Yau arewacin Najeriya sun fi kokawa game da matsalar rashin tsaro. Yau sun fi kokawa da abubuwa da yawa, da tsadar rayuwa, ga tsadan abinci da sauransu, duka arewacin Najeriya. Sa'annan gwamnoni da wato ministoci da sauransu duk suka zo suka cewa suna faɗa a taro wai Bola Ahmed Tinubu ya yi ma arewacin Najeriya alkhairi? Su El Rufa'i da sauransu suka fito suka yi tir da wannan maganan ɗin, suka ce ƙarya ne, me aka yi ma arewa, mai Bola Ahmed Tinubu tun da ya hau karagar mulki shekara 2 mai wa arewacin Najeriya? Yau ga matsalar rashin tsaron da ake fama da ita. Yau ga matsalar rashin tsaro. To kin ga shi kanshi gwamna shi ya sunan shi Lawan ko Dauda Lawan na jihar Zamfara, shi kanshi abin ya gagare shi. Kin ga a duk wannan lokacin din she su zauna su ma su ce ga yadda za su yi, ga yadda za su yi domin a san yadda za a yi a magance wannan matsalar. Kin ga abin su ma duk ya gagare su, sai na waɗannan mutane suka yi tunani suka ce me yasa ba za su je su ga malamai ba? Gwamna ya gaza, wanda shi ne yake na a matsayi kamar shugaban ƙasar su a wannan jihar ta Zamfara ɗin, duk sun gaza. Sauran gwamnati ma, babban gwamnatin tarayya duk ta gaza. To kin ga yadda da aka je aka samu Sheikh Musa wato Yusuf, to kin ga abu yayi kyau. Komai shi sa ake ce a tafi a hankali kuma a yi tunani a san yadda za a yi a magance. Kuma in kin ga ba magance ba, to ba yi niyya ba. Ba yi niyya ba gaskiya. Idan Bola Ahmed Tinubu ya ga cewa ba zai iya ba, kwanaki na ga ya fito yana cewa yana ganin cewa zai mai zagon ƙasa shekara ta 2027 domin kar ya lashe zaɓe. Wani zagon ƙasa za a yi maka? Ko za a yi masa munafirci da sauransu. Ya fito yana bayanin hakan nan saboda ba a so ya lashe zaɓe a shekara ta 2027. A yau na idan mutane ba su ji daɗin ka ba, ai dole ne za a yi watsi da kai, dole ne za a sa ka a gefe domin a je a zaɓo shugaban da aka ga cewa zai iya wato jagorantar wannan ƙasar. Yau nan an haɗa, an ƙirƙiro da wata ƙungiya, wata wato jam'iyya wanda ya haɗa manya-manyan jagorori a wato wannan jam'iyyar ɗin, wanda suka haɗa kai domin kawar da wato jam'iyyar ɗin ta APC a shugabanci a zaɓen shekara 2027. Saboda wannan har yanzu a gaskiya ba su taka rawar gani a wannan wato a cikin shekarun da Bola Ahmed Tinubu ya kwashe yana jagorantar wannan ƙasar ba. Ƙasar Najeriya a gaskiya akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce an gyara, to amma har yanzu ba a gyara ba. A kwanakin baya wato 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mata sun wato ci kofin wasan nahiyar Afirka da aka yi a can Morocco. Da ya zo ya gwangwaje su da kuɗaɗe da sauransu, aka da cece kuce da sauransu, aka ce talakawa na nan bai fitar da waɗannan kuɗaɗen ba da sauransu. Haka zalika 'yan wato wasan kundo ake faɗa ko, su ma haka a Najeriya suka lashe, duk dai ya gwangwaje su. An san cewa sun dace a gwangwaje su da kuɗaɗe da sauransu da kyaututtuka da sauransu, to amma ya kamata a ce ya dinga daidaitawa. Idan ya yi ma waɗannan talakawa ma wani zubin ya dinga tunawa da su da sauransu. Akwai wata ma hakan nan, haka zalika yadda shi Sheikh Isa Ali Pantami ya bamu labarin cewa 'yan mata biyu ne a London suka ci jarrabawa na wato iya harshen Turanci. Duk kin ga sun dawo Najeriya duk kwanan nan ne, kin ga duk an ba su kyaututtuka da sauransu dai, ba a ƙi kada a ba su ba. To amma idan an ba ma wannan, waɗannan ma a dinga tunawa da su, su ma a san da za su. Kin ga musamman ma waɗanda suka wato ci kofin ƙwallon ƙafa na matan na ainihin su dama suna da kuɗi. A koda yaushe Najeriya take cin kofi, na goman ta kenan da ta ci kofi a ɓangaren mata. To kin ga an ƙara musu da miliyoyi kuma da kyaututtuka da sauransu.
Kuɗi kan kuɗi.
Kuɗi kan kuɗi. To waɗannan talakawan ɗin kuma fa, musamman wanda aka yi garkuwa da su, waɗannan kuɗaɗen da ake fitarwa ai an isa a yi amfani da su wajen kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su a arewacin Najeriya. To amma kin ga har yanzu shiru, abin ya gaza. Abin ya gaza saboda suna cikin wani hali, ba taimakon su, amma waɗanda suke da dukiyoyi, suke da miliyoyi, su ake taimakawa saboda sun ɗaga sunan Najeriya a faɗin duniya wajen cin kofin nahiyar Afirka. To kin gani waɗannan abubuwa a gaskiya mun jinjina ma shi Sheikh Musa Yusuf, mun jinjina masa sosai, mun masa godiya tare da sauran malamai da kuma abokanansa da mutane mukarrabansa da suka taimaka suka wato raka shi wannan wajen aka yi zaman sulhu. To da fatan dai gwamnatin ɗin za ta ɗauki wannan kamar izini domin ta izina domin ta wato samu hanyar da za ta bi ita ma ta shiga wajen taimaka ma waɗannan mutane.
Madalla, wannan shirin dai na sulhu na baya-bayan nan da 'yan bindiga dai ana iya cewa wani wato zakaran gwajin dafi ne, kuma tasirinsa da ɗorewarsa za su iya wato tabbatar da ingancinsa ko akasin haka, musamman ta la'akari da halin da ake ciki dangane da matsalar tsaro a ƙasar Najeriya da ya shafe shekara da shekaru ana fama. To dai kun ji yadda muka tattauna game da wato wannan sulhu tsakanin Bello Turji da malaman addinin Musulunci a ƙasar Najeriya.
Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da isuwa lokacin sirrin gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lambar aiko da sirrin gida, bayan na kammala zai sanya muku lambar aiko da shawarwari. Sirrin gidan dai yau dai a murya aka aiko. Wata baiwa Allah ce wato ta kwashe shekaru fiye da 15 tare da mai gidanta, suna nan da 'ya'ya uku, wanda a yanzu hakan nan tana da juna biyu. Ita ce ta turo mana da wannan sirrin gida. To ta ce a gaskiya dai yanayin da suke rayuwansu dai da mai gidanta, alhamdulillahi, komai dai yana tafiya lafiya kalau, yana ɗan aikinsa iya bakin gurgudo. Ta ce duk dai da albarka dai a ciki, sun gode wa Allah. To a shi dai yanzu dai ya ce zai ƙara aure, ta ce ba shi ba ne yake damunta. To ya ce ya ƙara aure. To yanzu hakan nan gidan da suke a ciki ta ce haya ne. Komai dai da ƙyar da ƙyar, wani zubin sai ta sa hannu. Ta ce bata rena ba saboda a gaskiya ba wai miji bai da shi ba ne za a ƙi shi, amma ta ce alhamdulillahi tun da yake suna dai ɗan ci, suna dai ɗan sha, suna zaune dai kawai. Shi ya ce shi ba namiji mai mace ɗaya ba ne, tana mishi biyayya, shi da kanshi ya faɗa, amma yana so dai kawai ya ƙara aure saboda bai haramta a gare shi ba. To take ganin a cikin 'ya'yanta ma uku tana akwai ita wanda take biya musu makaranta, shi yake biyan haya, ita ta ɗauki nauyin biyan wuta da sauransu. Ta ce abubuwa da duk rabawa suke yi a gida, domin dai ta ga miji ya kamata a ce mace ma ta ɗan taimaka wa miji domin a zauna a tafi tare kuma a yi zaman lafiya. To kwasam yanzu ta ji ta saurari cewa zai ƙara aure kuma haya zai je ya ɗauka inda take haya can ma wajen amarya haya. Shine ta buƙaci ta bashi shawara, bata ƙi ya aure ba, amma ya bari idan suka yi gida, kin ga cewa ita zai cire ta a haya, nauyi zai ɗan ragu musu da sauransu. Idan aikin shi ya ɗan wato ƙaru da sauransu dai har ya kai ga shi yake biya ma 'ya'ya makaranta da sauransu duka kafin ya ƙara aure. Ya ce shi ba zai iya ba, a matse yake, dole ne zai yi aure ɗin. To yanzu ga shi ya yi aure ɗin, ta ce dama 'ya ɗaya take biya wa makaranta, shi yake biya wa 'ya'ya biyu. Yanzu biyan 'ya'ya makaranta duka ma ya soma gagaran shi, cefane ma duka yanzu yana gagaran shi da sauransu. Idan ta yi magana sai ce gida biyu yake da shi, ita yi ƙoƙari ta yi wancan. To tana tsammanin da ita kaɗai take kuka, amaryar ma ita ma yanzu ta soma kuka, duk shi zai ta ba su haƙuri, dukkaninsu biyu kuma haya yake yi manya-manyan gidaje. Take buƙatar shawara, ta ce ga ta da juna biyu da sauransu dai, ita take duka wahala wahalan ɗin, take buƙatar shawara yaya za ta yi.
To, barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
Allah, wannan sirrin gidan ya haɗu.
Ya kake mata dariya dariya?
Gaskiya akwai, ba ita kaɗai ba, akwai mata da yawa wanda suke da irin wannan issue na wannan matsalolin ɗin na samun irin banzayen masu gida ko kuma mazaje. Mafi akasari al'adarmu na Hausa Fulani a ce wai in kana da mace ɗaya ba ka yi arziki ba, kana nan a talaka, ka ƙara ta biyu, ka ƙara ta uku, ka ƙara ta huɗu. To malamai da yawa sun ce wannan hadisin da'ifi, ƙaryan hadisi, hadisin ƙarya ne ma.
Ba Ingantacciya ba
Ba ma ba ingantacce ba ne ba ma, hadisin ƙarya ne.
To, hadisin maza ne.
Abu na farko, Kamar yadda kika faɗa, yawanci 'yan son banza ne suke ɗabbaga wannan hadisin din.
Wannan.
Amma duk namijin da ake kiran sunansa namiji, to ya san me yake yi. Mazan da suke cewa su fa mace ɗayan nan tal ba ƙarin nan, to kada a ga laifinsu. Domin menene? An ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan.
Wa ruba.
Kun san ba za ku yin adalci ba, ku zauna da ɗayan ku har sai lokacin da Allah ya wadata ku, ya tabbatar da ku, ko kuma kuka tabbatar da cewar za ku yin adalci. Ma ba za ku iya ba, kai shi kansa auren fa akwai kamlin da akwai babin da yin shi ma haramun ne ma zai iya kasancewa a wajen namiji idan aka shiga wani babi. To kun ga yana da kyau ya kasance cewar ba hana ƙarin aure ba, amma ya kasance cewar ƙarin aure na jin daɗi ne. Ƙarin aure na jin daɗi ne. Me ya ƙarin aure na jin daɗi? Kai hatta na ma yawan haihuwan yaran ma duka na jin daɗi ne. Kai a wannan zamanin namu na yanzu, ni wallahi ina goyon bayan da dun wato mutanen da ko kuma namijin da cewar ya san shi talaka ne, ya wa'annan yaran da ya haifa guda biyu guda uku bai ma iya ɗaukan nauyinsu ba, bai iya biya musu kuɗin makaranta, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, bai iya ba su tarbiyya ba. To ni a nawa gani ina goyon bayan da namijin da zai iya matsayi da haihuwa ya kula da su wa'annan biyu ukun su zamanto na kirki na gari tukunna, har ya samu wadata ya samu hali tukunna ma ya ci gaba da haihuwan ma. Domin mafi akasari in iskan da suke damu mutane a anguwa da daba da sace-sace da wasu abubuwa, yawanci irin wannan yaran ne da ba su samu tarbiyya ba. To kun ga mafi akasari iyaye da dama su dai kawai matsalan su haihuwa, kawai su haihu su yi ciki, kawai matan su haihu. In dai namiji ya yi ciki, macen ta riga ta haihu, shikenan ya fita ka hanyar wannan yaron. An riga an yi suna, yaro ya soma fita a kofan gida, ya soma yawo, ya soma rarrafe, kawai an fita daga hanyar shi, an bar ma uwa komai da komai. Uwa me take yi? Uwa me za ta iya yi akan yara? Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Yar uwa, shawarar da zan baki shine ke kin riga kin jiku shekara 10 ga 'ya'ya ga menene, kuma gashi nan yanzu kuma da kika bar ma amaryan ta shigo, ita ma gashi ta fara ji a jikinta.
Biyar.
To wannan me ake, ya za a kira sunan wani suna da wani suna za a kira wannan mijin din? Na farko dai ku ci gaba da yi mashi addu'a, Allah ya shirye shi kuma Allah ya buɗa mashi. Na biyu, idan abu ya gagara, to a gaskiya ki nemi taimakon iyayenki da danginki, ki nemi taimakon su. Ko in akwai abin da za su rinka taimaka maki zuwa gidanki, in kuma a'a, akwai shawarwarin da za su baki, akwai taimakon da za su rinka baki domin ki iya riƙe kanki a gidan aurenki, walillahi alhamdu. In za ki ci gaba kuma da haƙuri a haka, ku ci gaba da rarrafawa. Yanzu amarya da ta fara haihuwa shikenan an shiga wani sabon jagwal daban. To muna fatan dai Allah ya daidaita, kuma Allah ya sa shi din, Allah ya warware mashi, kuma Allah ya sa shi din ya zamanto mai tunani. Domin inda kuma ba ma wannan, ina ga ba ma wai babu ba ne talauci har can ba ne. Domin aure a wannan zamanin yanzu, ko auren ko a talauci za ka yi shi dai, to gaskiya za ka kashe kuɗi, balantana ko sadaka aka baka ko kyauta aka baka macin. To amma balantana a ce wai ka zo kana ka yi aure baka iya riƙe wancan 'ya'yan da wancan matan ba, kuma ka zo ka rafka wani auren ɗin. To muna fatan Allah ya shirye shi, kuma ke ki duba ki ga wanne ne zai fiye maki ki samu mafita.
Madalla. Hadizatu Isa.
Eh to gaskiya wannan yanayi yana yawan faruwa ga wato ma'aurata. Mutum yana da aure tare da matarsa, to amma bai ganin wato yanayin rayuwa, kawai sai ya ce zai ƙara aure saboda ya halatta a gare su. To ai akwai wani lokacin da ya haramta, kamar shin da ni na ganin aure, ƙara aure a gurin shi ya haramta, saboda akwai abin da bai cika ba kafin ya je ya yi aure. Saboda akwai dokokin da ya kamata a ce ka wato bi, sa'an nan ka je ka yi wasu abubuwan. Duk wannan rashin sanin addini ne, duk wannan rashin sanin karatu ne, duk wannan rashin sanin mai addini ya tanadar game da aure. Aure ko ɗaya an ce mutum idan bai zai iya ba ya bari, ba dole ba ne ya zauna ya yi ta azumi. A ɗayan in ma kawai ka gagara matarka saboda tana da imani, wallahi ba kowace mace bace za ta yarda ta biya ma 'ya makaranta. Wata tafiyanta za ta yi, za ta ce ba za ta yi ba. Wannan don ta ga cewa tana so ta rufa wa mijinta asiri, ta raba su raba su rufa wa juna asiri.
Ta yi zaman aurenta shine ta ɗauki ɗan guda ɗaya da ɗan buge-bugenta da take da sauransu take biya ma ɗaya makaranta, yake biya ma biyu, wuta ma ta ce tana ɗan taimakawa tana ɗan biya. Amma duk da hakan nan ya ga cewa wannan matar ɗin yana ganin ta kamar doluwa ce, shine bari ya ɗan abin da ya ɗan tattali a gefe bari ya je ya ƙara aure. Kuma haya kuke yi, abinci da kyau, duk sauran dai gashi nan da, amma a ce ka je ka ƙara aure, wannan a gare ka ƙara auren nan gaskiya bai halatta ba. Bai halatta ba saboda uwar gidanka ba ta cikin kwanciyar hankali. Sa'an nan ka je ka ƙaro na biyu, nan haya can haya, kai baka da wasu abubuwa a rayuwanka ne, baka duba rayuwar 'ya'yanka ne. Ni na san cewa irin wannan rayuwar ɗin zaka zauna ka duba tarbiyyar 'ya'yanka, da me zan yi wa 'ya'yana tarbiyya kaza da kaza da kaza. Wannan kuma shi yasa aka ce irin masu waɗannan aure-auren ba tare da suna da abin hannu ba, ba su tuna tarbiyyar 'ya'yansu, su dai kansu kawai suke tunawa, su ta aure-aure su cika ma kansu burukansu kawai, su ji daɗin rayuwa kawai, su ta aure-aure sun manta ga 'ya'ya. Ya kamata a ce uba ne zai zauna ya kula da 'ya'ya, ya biya musu makarantar boko, ya biya musu makarantar islamiyya, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da abin da suke so da sauransu. To kun ga in namiji mai saka wannan a kan shi ne yake kula da wato tarbiyyar 'ya'yan shi a hakan nan, a cikin wannan yanayin ba zai je ce zai ƙara aure ba, sai ya ga idan Allah ya buɗa mishi, sai ya ga idan Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi damar ƙara aure. To amma a wannan yanayin gaskiya bai cancanta a ce ka yi aure ba. Yanzu ya je ya ƙara na biyu, amaryar ɗin ma ita ma yanzu ta soma kuka. Shi sa aka ce idan za ku je a mata na biyu ku dinga ganin me yake faruwa a gida kafin ku je ku shiga wannan gidan ɗin. She kuna ganin uwar gida tana nan tana walƙiya tana so, kuna tsammanin cewa miji ne mai yi. Wallahi yanzu mata duk sun tashi bacci, duk idonsu a waye yake. Kowa yana ɗan buga-buga domin ya rufa wa juna asiri tare da miji domin a yi zaman lafiya a gida. Domin in mace ta ce za ta fita, ta dinga aure-aure kenan. In ta ce za ta fita, za ta ce ba za ta yi haƙuri ta da wannan ba, ta ce za ta fita, to ta dinga aure-aure kenan. Gwamma ta zauna abinta tana ɗan neman kuɗinta suna rufawa juna asiri da mai gida, ba a san me take ciki ba. Kowa she ce mijinta ne mai mata, kowa ya ce kai mijinta nan na ajiye ta.
Sai su buƙaci shigowa.
Eh, she su ce to ai ni ma zan iya shiga tun da yake mijinta na ajiye ta da kyau. Ba ku san sirrin mace ba. Wallahi akwai sirrin mace. Dan abubuwa haka nan za ta yi ta tattali tattali ta yi ma kanta wani abu har ta yi ma 'ya'yanta ma. Wani abin ma miji bai yi ba, wallahi ku ga uwar gida ta yi ma 'ya'yanta, sai ku yi tsammanin cewa miji ne mai yi. Wallahi she kun shiga yanzu she ku gani. Shi sakacin za ku tafi a mata na biyu, ku san inda za ku. Yau nan ku ga mace da mijinta suna nan a haya ga yanda kuke, sa'an nan ke ma ki tafi hakan nan, ke ma ki tafi a haya. Ba ki ba idan mutum yana da hali. To amma irin wannan kan gaskiya kamata ku fara bincike kafin ku shiga. Uwar gida ita ta saba har ya kai ga tana buga-buga tana taimakawa. Yanzu ke a amarya maimakon ki ji daɗi kin zo kina kuka tun ba je ko ina ba. To wannan mai ai yanzu ke ina ga ke amarya ba za ta iya haƙuri ba, ta ce za ta koma gidansu, a ce daga aure kuma aure ya mutu. In kuma kin samu iyayen kirki kuma su ce ki koma a taimaka miki, to me aka yi? An sayar da akuya ta koma gida tana ci abinci. To kun ga wannan abin bai yiwu ba. Gaskiya kamata a ce a dinga zurfin tunani, a dinga zurfin tunani a gaskiya a cikin wasu abubuwa. Ni shawaran da zan baki, addu'a zaki, addu'a zaki, ki zauna ki ta addu'a Allah ya samar miki da mafita, mijinki kuma Allah ya shirye da shi, Allah ya sa masa tunani a kansa. Addu'a zaki, ki nemi yadda zaki, amma waɗannan 'ya'yan da ya kasa biya musu makaranta, kada ki ɗora wa kanki wannan biya musu makarantar ɗin. Kai ƙara zaki ya biya musu makaranta, 'ya'yan shi ne, ba ke kika aike shi je wannan auren ba. Dukkan 'ya'yan uku har da wanda da kike biya ma, wallahi duk ki sake, tunda yake ya nuna cewa zai iya. Duk 'ya'yan inda wutan da kike biya a yanzu, wallahi shawarar da zan baki, kada ki biya komai, ya nuna cewa zai iya. Duk da haka ki bar masa, a kai ƙara a zauna gurin iyaye a san yadda za a warware bakin zare. Yau nan idan amarya ta soma haihuwa ya zai yi? Bai tuna wannan ba. Gashi tun kafin amarya ta soma haihuwa an soma wato kuka. Ya kamata a ce ki bar masa duk nauyin ɗin ya biya.
Oh, madalla. ‘Yar uwa da kike buƙatan shawara, aka ce mai ɗaki shi ya san da ɗakin sai ke yoyo. Kin kwashe sama da shekaru, kika ce 15 tare da mijinki da 'ya'ya uku ko? To a halin da ake ciki, kin ga babu wanda zai iya ce miki fita, babu wanda zai iya ce miki ki zauna, sai ke kanki. Domin a matsayina na mace, ni yanzu babu wanda zai iya ce mini in bar ɗakin aurena idan har ina jin daɗi. Idan kuma kaga mace ta bar ɗakinta, Ita ta san me yasa ta bar wannan ɗakin. Don ya kamata ki zurfafa tunaninki, ki ga wani irin zama kike yi, ki ga kuma zuwa nan gaba me za ki iya samu. Domin a gaskiya duk zaman, ko da zaman aure ne, ya kamata a ce an samu ribar wannan auren, ko da yake kina da 'ya'ya, amma babu yadda za a ce ko da yaushe duk ɗan abin da za ki samu. Aure Allah bai ce a taimaka a dole ba. Ke mace, idan kina da shi a so da ƙauna, za ki taimaka wa mijinki. Tun da dai har ya je ƙaro aure, ya san cewa zai iya, to dole kuma zai ɗauki nauyi da ke da ita dukkaninku a kansu, nauyin a kansu, a kan shi yake. To yaran mata kuma, ko na ce amarin da suke shigowa, ya kamata ku san irin gidajen da za ku shigo, domin zaman aure ba abu ba ne mai wasa, ba abin wasa ba ne. Ya kamata idan za ka shiga ka san cewa wannan namijin yana da daman riƙe mata biyu. Idan kin ga cewa ba zai iya ba, wallahi soyayya nan ku bar sha'anin zancen soyayya, a waje ake soyayya. Idan aka shiga gida kuma wasu sunan su sorry. Mu dai fatan da zan yi miki, fatan alkhairi, da kuma ki zurfafa tunani a cikin wannan batun naki, ki ga me ya kamata ki yi. In za ki iya ci gaba da zama ku taimaka ma juna ne, walillahi alhamd. Idan kuma ba za ki iya ba, Allah ya kawo miki mafita. Injiniya da Musado, lokacin masu kallonmu da sauraronmu ne.
Wa rahmatullahi wa barakatuh, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya? Ya ayyuka? To ina muku fatan alkhairi. Ina gaida mutumina, Allah ya ƙara masa lafiya, Abdulaziz.
Amin.
Shi bai ji daɗi ba, to Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Ina fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Hajiya Maimunatu, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya? Hadizatu Isa, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
To amarya kuma na gaishe ku dukanku.
Muna amsa.
Tsokacin da nake so na yi akan wannan al'amari da ya faru na Asadus Sunnah da ya je ƙasa, ya je ya jagoranci wannan sulhu, wannan abu ne na alkhairi, abu ne na a jinjina mishi. Kuma mu ƙara jinjina ga mai girma gwamna jihar Kaduna, tunda masa abokin shi ne, shi ya ba shi ƙarfin gwiwa har ya jagoranci wannan babban aiki na lada na sulhu. Lalle sulhu alkhairi ne. Wallahi sai sa nake ce muku wannan bawan Allah ya cancanta a ba shugabancin ƙasar Najeriya. A cikin satin nan sojoji suka samu mutane suka je suka dinga rusa musu gidajensu a nan wajen Jaji. Bawan Allah nan ya fito ya kira shugaban ƙasa, ya kira shi shugaban sojoji, ya nuna ɓacin ransa akan abin da ake ma mutanensa, wanda ya ce bai yadda ko mutum ɗaya, ko mutum ɗaya bai yadda cewa a rushe mashi gidan shi ba, ko mutum ɗaya. To kun ga wannan abu ne wanda ya dace tsakanin da Allah, sai ya sa muke jinjina gare shi. Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya ƙara mana irin shi a Najeriya. Wallahi abun farin ciki ne ƙwarai da Allah ya ba mu mai girma gwamnan jihar Kaduna, ba kamar wancan da ya sauka ba, mugun iri wanda ya kashe al'umma bila adadi. Yanzu kuma yana neman mukami. In Allah ya yarda shi da mukami sai dai a lahira in ana yi, kuma zai je ya fuskanci abin da ya yi ma al'umman shi. Nasiru El-Rufai kenan, zai je ya fuskanci abin da ya yi ma al'umman shi na zalunci, na rusa musu gidaje. To kun ga haka Allah yake al'amarinsa. Mai rusau ya tafi, mai ginau ya dawo. Abin da dama muka yi mishi laƙani kenan, mai ginau. Shi ba na rusawa ba ne, duka abubuwan shi yana ƙoƙari ya ga cewa talakan shi bai shiga cikin ƙunci ba, bai shiga cikin wahala ba. Don haka Yusuf Asadus Sunnah abokin mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, Sanata Uba Sani. Don haka alkhairin mai girma gwamna ya mamaye ƙasar Najeriya, ba ma wai jihar Kaduna kaɗai ba. Shi ne ya yi ruwa ya tsaki har wannan al'amari na tafiya a je a yi sulhu da Bello Turji, Allah ya tabbatar da shi. To muna fata Allah ya tabbatar da wannan sulhu. Amma mu kam gaskiya Bello Turji yadda ya yi mutane tsakani da Allah, hukuncin shi kawai a kashe shi tsakani da Allah. In za a duba zukatanmu gaskiya muna buƙatar kawai a kashe shi. Amma ko ba a kashe shi ba, zai tafi ya tadda abin da ya aikata.
Yawwa, shine.
Sulhu alkhairi ne. Muna fatan Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Dr.
Abdullah daga Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Dr. Abdullah, mun gode.
Madalla, mun gode Dr. Abdullah. An gaishe ka da amarya, tare da amaryarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fata an tashi lafiya. To ya kuke ne? Kai ya kwana biyu shiru haka, kwana biyu shiru. Wallahi yau ina zaune mutum ce duk wani ma ba ku yi. Shi ban saka ba, ina ganin da ba na tuwon shi a ciki. Domin dawowa sai ku shi na kuna yi, to ban san ma na buga ko ɗaya ba. To duka shi zan ce muku na gaishe ku, na gaishe ku, sannun ku da aiki, sannun ku da aiki. Ya ruwa? To Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Na gaishe ku da kyau da kyau. Jina kuwa ba zuwa ku san. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam mamar mu, mun gode. Jiya ma mun fito, ina ji biki duba TV ɗinki ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina kwanan ku? Fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Na gaida dukkanin ma'aikatan Hausa Bakwai da shugaban Hausa Bakwai da masu ayyukan cikin Hausa Bakwai. Da fatan kowa na lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kake a jikin naka? Komai lafiya ko? To alhamdulillah. Allah ya baka lafiya, Allah kara ma lafiya. Hajiya Hadiza, ina kwana?
Lafiya.
Da fatan kun tashi cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya mama, ya kowa da kowa?
Ina nan lafiya.
Ya ayyuka kuma? Ya jikin Abdulaziz? Yau kuma sauki ya zo ko? To Allah kara mai lafiya. Allah kara mai lafiya. Allah warkar da shi.
Amin.
Sista na ni kare, ina kwana?
Lafiya.
Da fatan kin tashi cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya yaran duka, ya mai gidan namu kuma, kowa lafiya ko? To alhamdulillah. Ina muku fatan alkhairi. Bayan jiya mun gama magana da ku kuma after program da kuka yi, mu kuma a nan Ghana ba mu ji da daɗi ba. Wani sabon abin da muka samu, mun samu babban makoki a Ghana nan. Mun rasa manyanmu ma'aikatan gwamnati mutum ɗaya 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 har takwas. Saboda su ma aikin kasan za su je su yi. Sun je bautan kasan ne daga jihar Ashanti game da harkan zinariya. Saboda yadda za a yi, an je za a yi meeting ne. Wallahi kadan ya rage ma da shi shugaban kasan na tare da su, saboda tare ma za su tafi. To, da yake shi kuma aikin shi na da yawa, yana niyan zai abin da kenan, sai aka ce wasu fastoci kuma na bukatan shi da wani shawara, su ma suna wani meeting. Don haka shi ya ce musu su su rigaye, in ya gama da su kuma shi ma zai tashi. To, sai su ma suka tashi. Da ministan tsaron kasa, da ministan environment da science and technology, da sauran ma'aikata dai na gwamnati, manyan ma'aikatan gwamnati, da wasu sojoji, don da yake jirgin sama na sojoji ne, na helicopter ne. Shi kenan su suka tashi cikin karfe 9 za su Ashanti Region su je su yi wannan program yadda za a yi a samo ma matasa aiki. Jirgi ya daga cikin sa'o'i kaɗan ya je faɗi cikin wasu tsaunuka a cikin Ashanti Region nan. Kusa da ya kusa ma inda ma zai je. To, sa zuwa da rana wurin 12 ba mu ji magana mai daɗi ba. To, musulman ciki mutum biyu ne. Muna da Honorable Dr. Ibrahim Muhammad Murtala, shi ne ministan Environment, Science and Technology. Sannan shi Omane Boamah shi ne ministan tsaro, da wasu tsofaffin ministoci wanda yake yanzu haka suna tare da aikin gwamnati ne, amma ba ba su ministers ba, kuma kusan dai manyan ministoci ne duka. Yanzu haka dukansu su zamanto babu, su ma sun koma gidan gaskiya, suka rasu. Shi yasa muna roƙon Allah, musulman cikin Allah ya gafarta musu, sauran kuma mamatan kuma Allah ba iyalansu kuma hakuri. Kuma ƙasar Ghana kuma Allah ba mu duka hakuri. Don haka Ghana ba mu ji daɗi jiya zuwa yau ba. Kuma bayan faduwan jirgin ma ya kone ne, ya kone. Sai sa dukkaninsu ba wanda aka gan shi live, duk sun kone. Duk sun kone. Kusan dai an kwakwashe su, tokansu haka dai aka zuba cikin buhu dai ne aka kawo. To, wai yau musulmai za a ja jana'izansu, da yake harka ne na gwamnati, aka sassauko da tutan Ghana, aka zo da su kasa-kasa. Don haka muna juyayin mutuwa a Ghana nan. Gaskiya ba mu ji daɗi jiya ba. To, muna fatan kuma dai to Allah dai zai kiyaye gaba.
Amin.
Domin waɗanda ke wurin suke noma, cikin gona ma ya je faɗi, sai sa wani manomi shi ya ga jirgin ya zo wuce, amma ya yi kasa, ya yi kasa sosai. Shi kafin ya dago kanshi ya ji wani ƙara mai ƙarfi tsakiyan gona, don cikin tsaunuka ne. So ya ja ya karo da itace ne. An samu matsala ne tun daga nan lokacin da jirgin ya daga. Kin san harkan sojoji, suna office, suna contact, communicate da su. To wani lokaci sun zo sun daina jin communicate ma kwata-kwata. To weather ba kyau. Don yanzu haka da nake magana, ba wai ana ruwa ba ne, amma weather ba kyau. Weather namu ba kyau. Weather ya zo kusan wata ɗaya kenan, rana ma bai fitowa. Kamar za a ruwa, kamar zai ruwa ya haɗe, gashi nan dai gashi nan. To, abu ne harka kuma na gwamnati ake yi. Su ne suka je suka samu wannan matsala. Sai sa yanzu haka shugaban kasa ya ba da kwana 3 na makoki wanda za a yi zaman ta'aziyya. Sai sa abin da ke ciki kenan na ce to, tunda Hausa Bakwai kuma na nan, bar kuma na sanar da ku, ku taya mu da addu'a. Allah ji kan musulman cikinmu.
Amin.
Waɗanda kuma suka zama ba musulmai ba kuma Allah ba iyalansu hakuri. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Kasashenmu na Afirka kuma Allah ya kiyaye muna irin wannan hatsarin. Domin a Ghana muna ganin farko kenan da muka samu irin hatsarin jirgi mai kamar haka. Yakan faruwa amma ba mun muni kamar irin wannan ba. A ce ma'aikatan gwamnati mutum har takwas su je su samu hatsarin jirgin sama. Dukkaninsu kowa ya kone, ba ga gawan wani ba. To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta musu dukansu. Da fatan za ku tashi lafiya. Ni ne Mahmudu Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum wa rahma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Madalla, mun gode, Allah kuma ya ji kan magabatanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Kun tashi lafiya? Takwarana, ya kuke? Anti Maimuna, ya barista, ya kuke? Allah ya sa mu wuni lafiya.
Alhamdulillah, Kwana biyu.
Allah ya saka muku da alkhairi. To, sirrin gida kawai na ji, ban ji wa'incan tsokacin ba. To, shawarar da zan ba wannan mata baiwar Allah, kuɗin nan da take amfani da shi, kuɗin yara, ta ci gaba da shi, Allah ya rufa mata asiri. Ta yi amfani da ɗan sisin da take da shi ta yi ta juyawa, ba dole ba ne ta ba mutumin nan tuwo. Ba dole ba ne ta ciyar da shi.
Wallahi.
Alkawarin da ta ɗaukar ma Allah, ta ɗaukar mashi na wa'innan yaran biyan kuɗin makaranta, to ta tsaya haka, insha Allah Allah zai share mata hawayenta. To ta Canjin da ya rage mata, ta ci gaba da kasuwanci, ta ci gaba da kasuwanci.
Gaskiya. Madalla, Malama Khadija.
In ya kawo tuwo ya bata, ta bashi. In bai kawo tuwo ya bata ba, ta tuka ta ci da yaranta. Saboda Allah zai tambaye ta, kar ta bari yaranta ta barbare, ta ci gaba da haƙuri, Allah ya ƙara mata haƙuri. Mu ta amarya cin ba ruwan ma da amarya, duk yadda suka ƙarasa. Amarya ta kuka har na jini ma ba abin da ya dame ta. Ta ci gaba da riƙe yaranta. Allah ya sa mu gama lafiya. Mai magana Hadiza Ibrahim Kontagora, Niger, Nigeria.
Kwana biyu takwara, mun gode.
Madalla, mun gode, an kwana biyu wallahi, Malama Khadija. Ya gidanki?
Hausa Bakwai, na gaishe ku.
Mun amsa.
Ni ban gane menene aikin gouvernement Najeriya ba. Gouvernement Najeriya ban gane menene aikin su ba. Waɗansu mutane su yi abun nan, ni ban gane aikin mutane, gouvernement Najeriya ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Khadijatu Isa, na gaishe ki.
Na amsawa, na gode.
Khadijatu Isa, na sake na dawo na gaishe ki kuma. Na gaishe ki deuxième fois. Gwamnati bai gaza ba.
Ina amsawa.
Gwamnati suna da ƙarfin militaire.
Haka ne.
Suna da force militaire. Suna da ƙarfin militaire. Suna da jirage, char de combat. Suna da komai. Gwamnati ba za su yi aiki ba, sun bari ne. Ai ba sa so su yi aiki. Sun bari ai. Idan suna aiki, ai wa'annan ba za su gagara ba. Assalamu alaikum, na gaishe ku.
Na amsawa.
Madalla, mun gode.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum.
Ina kwanan ku, ina gajiya? Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Ban ga Abdulaziz ba. Da fatan yana lafiya. Ya yi barista kuma sannu da zuwa. Ya kake, ya jiki jiki? Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare.
Amin.
Kan batun su Bello Turji. Ai su Bello Turji su oga ne. Shi abin da suka ce dole gwamnati zai bi. Sun hana gona, sun hana noma ya hannu. Sun hana he, sun kuma so sun hana, sun hana ya hannu. An gwamnonin na nan. Me suka yi? Hada president me suka yi? Su dai gwamnonin su suna ne, mu ne gwamnan kaza. Gwamnan kaza. Amma ba abin da suka yi suka yi musu. Don ba talakawan ƙauyukan ba ma, hatta sojin ma, 'yan ɓarayin daji kenan ko, suna cin galaba kansu, sun shiga gidan sojojin ma da kansu. Don suna shiga cikin dare sun yi barci, su je su iske su, su kwaso su ma su tafi da su. Sai sa haka ne faɗan da ya fi ƙarfi kuma da shi wasa, gwamma a lallaɓo su, a yi zaman, a yi sulhu, a yi zaman lafiya, kuma Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace, mu dama kullum addu'a muke yi don abin ba daɗi. Kamar batun sirrin gida. To baiwar Allah, Allah ya ƙara miki hankuri.
Amin.
Allah ya ƙara miki hankuri don kar ba ka saka ce mijinka zai aure ka ce za ka hana ba. Ba ka isa ba, kowane shawara za ka bayar, kamin ka san zai yi ma ya yi zurfi cikin soyayya. Kamin kai ka san ma mijinka zai yi aure ya yi zurfi cikin lamarin soyayya. Sai komo da maganan baya yana da wuya, ba zai yiwu ba. Shi dai ya ɗebo wutan ya ga ƙunan da ya sha.
Sosai.
Tukunna in zai saki ma bai sakuwa. Kuma daɗin kanki guda ne, gidanta daban, gidanki daban. Don da yanzu da gida gari ya zafin nan ko gida ya zafin nan, kin yarda ki bar ɗanta, dole kin ba ɗanta, ita ma ƙila za ki hana ta. Za ki hana ta. Da nauyin ya ƙaru miki yawa tun da ke ne uwar gida mai yara da yawa.
Da kyau.
Don ke da biyu ko uku ne. Kin gani, sai nake can nan ma ta yi fama da kanta, ke ma ki yi fama da kanki na, amma Allah ya muku walwala, Allah ya kawo muku sauƙin shi.
Amin.
Allah ya kawo muku sauƙin shi. Yau yana gidan hayi, ita gidan haya, ke ma nan gidan haya ya haya miki. Duk ɗakuna biyun nan haya yake yi. Ga abu ya rikice. Yanzu ya zai yi da ku? Namiji ne ya rasa ne, ƙarshe ko ƙarshe ma gudu ma ya bar ku. In kuɗin hayin ya ƙare ya kowa ya koma gidan shi. Allah ya ba mu fata haka nan. Allah ya muku walwala, walwala.
Sai ya gudu ya bar su kam.
Amma ke hankuri za ki ƙara yi gaskiya. Hankuri za ki ƙara yi kamar kan na wuna ki je wurin iyaye in akwai a riƙa tallafa miki. Don ko nawa ka riƙa kana kashewa wani bai ƙaruwa, dole kullum kuɗin ƙarewa zai yi. Amma da da baku da yawa, ya yi wani, ke ma ki yi wani. Sha abin na tafiya gida. Amma yanzu nashi bai zuwa, ke naki kila za ta amfani da shi. Shi yasa haƙuri dai za a ce ki yi. Kuma Allah ya raya muku yaranku da nata da naki duka, Allah ya raya su. Amma ki gode ma Allah dai ba ta wurin da ciyarwanta ma, ciyar ma ya koma kanki. Da ya koma kanki. Ni ma nawa shawara kenan, haƙuri. Allah kuma ya muku walwala. Assalamu alaikum. Allah mai da ku gida lafiya. Ina gaishe ku kwana biyu, kwana biyu, kwana biyu ina gaishe ku. Don jiya ma da maraice na duba ban ga Abdulaziz ba, na ce to ga shi yau kuma ba shi nan. Allah kai ku gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai. Ina fatan kuna nan lafiya kuma kun tashi lafiya. Ya aiki, Allah ya ba da sa'a.
Alhamdulillah.
Mu ma muna nan lafiya lau, mun gode ma Allah. Ya damana? To, madalla.
Alhamdulillah.
Na ce wannan malami Asadus Sunnah, muna roƙon Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Allah ya masa tukuici da gidan aljanna. Yawwa, shi kuma su Bello Turji, Allah Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara musu ƙarfin imani.
Amina.
Allah ya ƙara musu ƙarfin imani.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri. Yadda ya taimaka ma bayin Allah, Allah ya taimaka masa.
Amin.
Muna muku fatan za ku tashi lafiya. Allah ya sa a tashi lafiya. Wannan baiwar Allah kuma Allah ya kawo mata ɗauki, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Madalla.
Madalla, mu ma mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai. Ina kwana, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kuke, ya harkoki? Kowa na lafiya ko? To, mun ji batun sirrin gida. To, Allah kara ma uwar gidan hankuri. Ba wasa ba. In ji Turawa wai ba easy ba ne. Wani su mazaje da to, amarya na gidan haya, uwar gida na gidan haya. To, Allah kara mata hankuri.
Amin.
Allah kara mata hankuri. Abin da dai take yin kar ta bari, amma in miji ya zo ya ganta man yanzu, tun da yanzu su biyu ne, su biyu ne. Ina ta biyan da na amarya, ya sa zai cika hakkin shi, ya biya na nata. Fine. Amma in dai ba ta yi haka, hakkinta na kan shi. Ita ta ci gaba da yin abinta. Allah na nan, Allah na tare da mu duka. Wasa ba. To, gaisuwa ne, Allah ya kai ku gidajenku lafiya.
Amina.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya Zara Amawa, madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi ga dukkanin masu kallo da sauraronmu da masu ƙoƙarin turo mana saƙonni. Duk mun gaishe ku, mun muku fatan alkhairi. Ba mu ji tsohon direba ba yau da kuma yayanmu a can wato ƙasar Gabon, kai ma da fatan kana nan lafiya. Malam Alasan Aloga kenan, mun yi maka fatan alkhairi. Sai kuma gobe za ku saurare mu ɗauke da sabon sirrin gida da kuma sabon batu tare da abokan aikina Hajizatu Isa, Barista Yaya, Injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.